Bismillahir Rahmanir Rahim. Afdalus salatu wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. Insha Allahu yau a karatunmu na matakan koyon ramli za mu tashi a mataki na 42. Kamar yadda muka sani, mun yi matakai ɗaya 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 na koyon ramli tun daga mataki na ɗaya har zuwa mataki na 41. To yanzu muna kan mataki na 42 yau insha Allah. Shi kuma wannan mataki za mu fahimci menene zahirin ƙasa kuma menene baɗinin ƙasa. Wannan tambaya ce guda ɗaya amma ma'anarta biyu. Duk abin da aka ce zahiri, abin da yake a bayyane kenan. Duk kuma abin da aka ce baɗini, abin da yake a ɓoye kenan. To saboda haka abin da ya sa nace tana ɗaukar ma'ana biyu, ana iya cewa zahirin ƙasa shine ma'ana doranta, ana iya cewa baɗinin ƙasa shine ma'ana ƙarƙashinta. Sannan kuma akwai tauraron da yake ɗaukar zahiri a ramli. Duk wani abu na zahiri to shine. Akwai kuma wanda yake ɗaukar haƙiƙa. Akwai tauraron da yake ɗaukar zahiri, akwai wanda yake ɗaukar baɗini. Akwai tauraron da yake ɗaukar duniya, ita ce zahiri, akwai kuma wanda yake ɗaukar lahira, ita ce baɗini, da duk abin da ya ƙunshi wannan. Saboda haka muna wannan karatu ne ko da wani zai ma tambaya ko kuma a baka wani hukunci a baibai, to kai zaka iya gano yadda hukuncin yake da kuma ta inda aka bi da kuma ta inda aka sauka. Shi yasa muke kawo waɗannan karatuttuka domin almajirai da malamai su fa'idantu, su amfanu da abin da wani an sani an manta a tunasar, wani ba a sani ba a sani insha Allah. To in muka ce zahirin ramli, ana nufin idan ka zana ramli, tauraron da za ka gani a doranta bayan ka haife ummahatu, ka haife banatu, ka haife hafidatu, ka haife a zawa'idu, to wannan shine zahirin ramli wanda za a gani akan doranta. Shi kuma baɗininta shine duk tauraro ka nutsar da shi da mai gidan, abin da ka samu a ƙasa to shine wanda yake a baɗinin ramli. Kamar misali kausaji ya zo gidan ɗaya, to kaga wannan kausajin na gidan ɗaya da muka zuba ƙasa shine zahiri. Amma kuma akwai tauraron da yake kwance a gidan ɗayan a baɗini. Shi yadda ake gane shi ne sai ka nutsar da kausaji cikin kausaji, ma'ana mai gidan. Kausaji da kausaji in ka haɗa ɗige-ɗigen shi ka haɗe su, jama'a zai baka. Dama duk tauraro in dai maimaitu ka haɗe shi, jama'a zai baka. Saboda haka kaga jama'a, kausaji da kausaji, kausaji plus kausaji is equal to jama'a. Saboda haka jama'a ita ce baɗinin wannan ramli da yake gidan ɗaya. Haka misali rahika ta zo a gidan biyu. To wannan rahikar idan muka haɗe ta da rahika ƴar uwarta ta gidan biyu, za mu ga ta ba da me? Jama'a. Ita ma ga jama'a ta ɓuya a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka abin da yake baɗini shine jama'a, zahiri wannan bayara. In ka dawo gidan ɗaya, in ka sa rahika a gidan ɗaya, in ka haife ta zai baka biyu ɗaya biyu ɗaya ƙali dakili. Kaga a zahiri rahika ce a gidan ɗaya, amma in ka haɗa rahika da kausaji mai gidan zai baka ƙali dakili. Saboda haka rahika ita ce a zahiri, ƙali dakili a baɗini, kuma kowanne ana hukunci da shi. In ka tashi ramli na kowane gida za ka karanta zahirin kuma ka karanta baɗinin, kuma kowanne hukunci ne mai ƙarfi. Idan rayya ta zo gidan ɗaya, kaga a zahiri ita ce, amma a baɗini akwai wanda yake kwance a gidan, shine sai ka haɗa mai gidan, ma'ana kausaji da rayya, kaga zai baka ɗaya biyu ɗaya biyu, zai baka ƙabala kharija. Ita ce a baɗini a gidan ƙasa, amma a zahiri rayya ce. Idan bayara ta zo gidan ɗaya, gidan kausaji, kaga a zahiri bayara ce, amma an ka haɗa bayara da kausaji zai baka ɗaya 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 ɗaya, ɗariƙi zai baka. Kana haɗa bayara da kausaji zai baka ɗariƙi. Saboda haka bayara ita ce a zahiri a gidan ɗaya, amma a ƙarƙashin ƙasa a baɗini kuma ɗariƙi ne. Wannan shine yadda ake nutsar da tauraro, da yadda ake gane baɗinin ƙasa, da yadda ake gane me a ƙarƙashin tauraro. In ka ɗau ɗariƙin da yake a gidan, ya zo gidan ɗaya misali, to zahiri za ka ga ɗariƙi ne, amma in ka nutsar da shi ka haɗa ɗariƙi da kausaji zai baka bayara. Saboda haka a zahiri ɗariƙi, amma a baɗini kuma bayara ce a ƙasa. Haka idan ƙabala kharija ta zo gidan ɗaya, in ka haɗa ta da kausaji zai baka biyu biyu ɗaya ɗaya, nasara dakila. Saboda haka a zahiri ba a ƙabala kharija ce a ɗaya, amma a baɗini kuma me?
Nasara dakila ce a ƙasa. Haka idan humra ta zo gidan ɗaya ka haɗa ta da kausaji zai baka 1 2 2 1 iskafi. Saboda haka humra ita ce a zahiri a gidan ɗaya, amma a baɗini mai iskafi ne. To sai mu tsaya nan wahalun majarrad. Ragowar ma dai haka za ka yi musu, kuma ko a wani gida suka zo in ka ga zahirin sai ka nutsar da shi da mai gidan zai baka baɗini. To wannan kenan, shi ne sa ce ma'ana daban ce. Amma haƙiƙanin gundarin tauraron da yake ɗaukar zahiri a ƙasa shine tauraron ɗariƙi. Duk inda ɗariƙi yake shi yake nuna zahiri. Duk inda yake shi yake nuna zahiri. Sannan duk inda gidansa yake shi ne gidan da yake nuna zahiri. Saboda haka ɗariƙi shi yake ɗaukar zahiri, kuma shi yake ɗaukar duniya, shi yake ɗaukar duk wani abu da yake bayyane. Saboda haka ɗariƙi shine zahiri kuma shine zahirin ƙasa. Ita kuma tauraron jama'a shi kuma shine baɗini. Duk abin da yake magana baɗini saboda haka jama'a ce. Shi yasa gidan lahira a ramli shine gidan 16, gidan jama'a. Kuma tauraron jama'a shine yake magana akan lahira. Ɗariƙi shi yake magana akan duniya da abin da yake cikin duniya na zahiri. Duk abin da yake na lahira da wani abin da yake na gaibu ko baɗini ko ɓoyayye to yana gidan jama'a. Saboda haka jama'a ita take magana duk wani abu da yake ɓoyayye ko yake maganar abin da yake na lahira. Saboda haka ma za a ganta a kulle. Ita summun bukumun ce umyun. Narinta a rufe, ma'inta a rufe, hawa'inta a rufe, turabinta a rufe, ko ina ɗinta a rufe yake. Nazarinta a kulle, nuɗuginta a kulle, ittisalinta a kulle, infisalinta a kulle, ko ina ya kulle. To lahira kenan kurum kawai. Shi kuma ɗariƙi za a ko ina ya buɗe, nazarinsa a buɗe, nuɗuƙinsa a buɗe, ittisalinsa a buɗe, infisalinsa a buɗe, komai da komai nashi a buɗe yake saboda shi zahiri ne. Saboda haka ɗariƙi shi yake maganar zahiri, jama'a kuma take maganar baɗini. Wannan shine karatunmu na yau mataki na 42, a san zahirin ƙasa da baɗininta da kuma taurarin da suke ɗaukar zahiri da wanda suke ɗaukar baɗini. Guda biyu ne, ɗariƙi zahiri, jama'a baɗini. Kuma duk wani abu da yake maganar zahiri ana jingina shi da ɗariƙi ne, duk wani abu da yake maganar baɗini ana jingina shi da jama'a ne. Kuma a sani taurarin ramli dukansu an haife su ne daga ɗariƙi. Dukansu an haife su ne daga ɗariƙi. Ta yaya? In ka ɗau ɗariƙi za a ga nazarinsa, nuɗuƙinsa, ittisali, infisali duk a buɗe yake. To kana rufe nazarinsa, ka rufe nuɗuƙinsa, ka rufe ittisalinsa, ka rufe infisalin shi zai baka jama'a. Haka in ka ɗau ɗariƙin kana toshe narinsa zai baka rayya. In ka ɗage kana toshe hawa'insa zai baka naƙiya. In ka cire kana toshe ma'insa zai baka kausaji. In ka cire kana toshe turabin shi zai baka sa'ili. Sannan idan ya baka ka toshe narinsa da hawa'insa zai baka nasara dakila. In kuma ka toshe ma'insa da turabin shi zai baka nasara kadija. In ka toshe narinsa da turabinsa zai baka ijtima'i. In ka toshe ma'insa da hawa'insa zai baka mai iskafi. To ka gani? So, duk tauraron da ka san shi a ramli zaka iya fidda shi da ɗariƙi. Kowanne ne zaka iya fidda shi, ko dai ka kulle ko ka buɗe. A haka zaka fitar da shi saboda shi ne zahiri. A kansa ma aka gini ginin gaba ɗaya. Wanda karatu ne mai faɗi. A kan ɗariƙi za a iya fidda duk wani tauraron ramli gabaki ɗayansu. Wannan kenan a taƙaice. Daga naku Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.